Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da yawa ‘yan uwa sun ji wayar da muka yi ko kuma live ɗin da muka yi da ɗan jahannama. Wannan da yake wa kansa suna ɗan jahannama, wanda yake iƙirarin cewa babu Allah. Kuma alhamdulillah ga ‘yan uwa nan sun yi screen recording na wayar da muka yi, na ɗora part 1, zan ɗora part 2. Waɗansu suna cewa a warware musu shubuhar da yake wullawa. Cewa a warware musu shubuha yana nuna cewa akwai ma waɗanda suke ruɗuwa da abin da yake faɗa kenan. Babu wata shubuha a cikin abin da yake faɗi. Abin da yake faɗi tsantsar wato taɓewa ce da ɓata. Na farko yana iƙirarin babu Allah, kuma kowa tambayoyin da na yi bai iya bada amsa ba. Kuma za ku ji yadda muka kwashe da shi a part 2 idan an ɗora in an jima ko gobe. Amma dai point ɗin a nan shine abin da mutane suke tsammanin na shubuha a duka iƙirarin da yake kullum in ya buɗe live shine yana cewa inda akwai Allah to ai ana ta zaluntar mutane, ba shi da ƙarfin da zai hana a zalunci mutane, sannan me yasa zai sa mutane a wuta? Sannan kuma yana cewa waɗanda suka yi mulkin mallaka bisa zalunci suka zalunci al'ummar duniya har yanzu su ne suke riƙe da duniya, inda akwai Ubangiji ai da ya hana su ko da ya yi maganin su, gashi sun yi zaluncin sun mallaki komai kuma har yanzu suna cikin kwanciyar hankali, mu kuma an ban mu a talauci muna jiran Allah ya taimake mu. Wannan duk wanda suke da aƙidar cewa babu Allah, dama wannan su ne muhimman abubuwan da suke tambayan musulmi, ko irin su malaman duniya da ake musu tambayoyi waɗanda suke ake cewa ba Allah, irin wannan suke tunani. To a wannan bidiyon ‘yan uwa su yi haƙuri su saurara cikin minti 2, 3 za mu warware wannan shubuhar, ka fahimci me yasa Allah ya ƙyale ake zaluntar waɗansu ɗin, kuma me yasa zai sa waɗansu mutane a wuta duk da yana da ikon ya shiri kowa. Saboda kakka je wani guri wani ya ruɗe ka. Yanda abin yake shine, kafin Allah da Allah ya halicci duniya, kafin a bai ɗan adam wannan damar ta a kawo shi duniya a jaraba shi, wanda ya ci ya shiga aljanna, wanda ya faɗi ya shiga wuta, sai da aka tambayi dutse zai iya ɗaukan wannan kasadar, ya ce ba zai iya ba. Duk sauran halittu sai da aka tambaye su, ɗan adam ne ya ce zai iya. A zo a jaraba shi, in ya ci ya samu aljanna, in bai ci ba ya shiga wuta. To tambayar da suke yi shine, ai baka san sanda aka tambaye ka kace za ka ɗauka sadaka. Su masu wannan aƙidar abin da suke cewa, ai ɗan adam baya tuna yaushe aka tambaye shi ya ce ya ɗauka sadaka, kawai ganin sa ya a duniya a cikin wannan kasadar. To yanda abin yake shine, Qur'ani ya ba mu labarin shi da aka tambaye kowa, an tambaye shi, an tambayan, an tambaye ka. To amma me yasa ba ma iya tunawa? Saboda yanzu a cikin aji muke na jarabawa. Idan har za ka tuna komai da komai a yi ma haka a nuna ma, to me amfanin jarabawas? Kana ɗakin jarabawa, ya za a baka littafin da ake ma jarabawa a kansa? Dole za a bar abin a haka a rufe, wanda ya yi ƙoƙari ya ci, wanda bai ƙoƙari ba ya faɗi. Cewar da suke Allah zai iya tsihiriyar kowa ya tseratar da kowa daga shiga wuta, haka ne. Ai Allah ya yi hakan. Allah ya yi hakan, ya halicci mala'iku. Mala'iku ba sa sabawa Allah, kenan ya nuna cewa Allah zai iya shirye kowa. To amma me isa mu ba a yi mu kamar mala'iku ba ma yin sabo ba? Saboda mu mun fi mala'iku daraja. Idan ka bi Allah, ka fi mala'ika daraja. Idan baka bi Allah ba, to shine kai ƙasa da mala'ika. Amma duk ɗan adam ɗin da iwa Allah da'a ya tserewa mala'ika, domin da'ar da mala'ika yake wa Allah, shi mala'ika an halicce shi ba shi da zaɓi. Mala'ika, for example, mala'ika ka iya cewa kaman cartoon ne, ko robot, ko mutum mutumi. Wato kaman shi ba shi da zaɓi aka yi Allah yi shi. Shi ba a ba shi damar ya yi zaɓi ba, kamar yadda aka bai ɗan adam, ɗan adam iya da zaɓi na i daidai ko rahin daidai. Shi ko mala'ika kawai haka yake, misali ka ce sun ƙunƙum, ba shi da zaɓin kansa. To waye ya fi daraja tsakanin wanda aka yi shi mai zaɓi da wanda aka yi shi ba shi da zaɓi?
Kaga mala'ika in yi wa Allah da'a, ka iya cewa ba wani ƙoƙari ya ba. Ɗan adam ne in yi wa Allah da'a yayi ƙoƙari, saboda iya da damar yayi, an ba shi dama na yayi rahin da'a ɗin, amma sai yayi da'a, kaga yayi trying. Amma mala'ika in yayi da'a ba wani ƙoƙari yayi ba, dan dama shi haka yake kaman katin misali. Ban sani ba ko yan wasu na fahimta wannan ababin misali. Shi yasa za ga mala'ika ba a yi ma alƙawarin aljanna ba. Duk da'ar da mala'iku suke, la ya asuna Allah ma amarahum. Wa ya ce zai ba su aljanna ko matan hurul aini ko kaza ko kaza ko za a yi musu ni'ima? Haka za ta tashi, saboda ba ƙoƙari suka yi ba. Mu ne muka yi ƙoƙari, shine aka ce to ga sakamakon mu idan mun ba Allah. Saboda haka ɗan adam iya da daraja, shi yasa aka yi shi mai zaɓi. Ba kamar mala'ika kawai kaman katin, a'a, kana da zaɓi. Kaga halitta mai zaɓi ta fi halitta mara zaɓi daraja. Zan zo da ci gaban wannan.